Gaishe ka.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Kai kuma na farkon lamari in sanya mai iya mulki a kudura da buwaya.
Wanda yanzu idan har ya so ya ɗauko na sama ya mai da shi mai tawaya.
Kana in ya ga dama ya ɗauki kaskantacce ya girmama, Allah ka iya.
Matabbaci da kadaita abin nihi da buƙata, rabu ka kasaita.
Idan ka kai kan da ka so hakan kake mai yau mai jiya.
Ga wani hannu gare ka na yi maka jinjinar cikar kasaita. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Rabunin kasalati na ga izul arabi da yanke talauci.
Annaban alfarma magangara alkhairai sidi sada zumunci.
Tafi kan baiwa ai mu dawo unguwa saba kyautuka na karamci.
Ungwayar dube ka kyautar sayin ya baka ta yi ƙaryin kanka.
Jawadu mu ma mun zo muna biɗar kyautar ka, ka taya mu mu ɗauka.
Ƙoramar baye-baye ubangidan mu gida dubu na uba mabukuta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Alihi da sabbai da duka mata jumla na saka su a tsari.
Rabu wanka salatin gare shi da dukkanin auliya wa alin sirri.
Da shi salatin Allah tawassali na kai rawa a cikan wani buri.
Yabo na ke so zan yi ka tallafe ni buwayi in wake wani wali.
Agili managarci mai yawan alhairi Aliyu sirrin sirri.
Rabu lamun ce mun ka bani auni a ciki yaban ya zama inganta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Rabu lamun ce min da ɗauki ‘yan kalmomi da wasu la in jera.
Ta kukkullawa kamar zare a masaka har rufayin tsara.
Su zamo baitocin yabo ga mai girman lamari ya zamna rera.
Rabu kai ne faru ka sallama jabbaru ka sallama fatahu.
In yi waƙa har ta zam tana da kabuli ga wanda ya jita.
Ba na auni manna ni dan zan dacewa fara har ƙarshen ta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Sallama a gare ka uban Habibu da aka rawun Shehu kakan mahi.
Ga Kabir ɗan Abdallah shi ya za shi gare ka yana jiran buɗe ƙofar ka tun asubahi.
San ka ne yan motso ni shi ya sama na san mako na zo wallahi.
Ya ta san kan shawo bayan ta da amayo bai tukan zan janyo.
Idan kwa Shehu ya banka gare ni ya zama tilas kana ya cancanta.
Duk da dai matsayin Shehu ya wuce in gano shi dan kaɗan zan furta.
Mai irin halin ka Shehu wagga zamani an riga an kare.
Ta ɓangaren hidima ko ga ɗan Amina Sidi ya riga ya tsere.
Karkato dawo ta ɓangaren san manzo du maza ya share.
Shehu ikon Allah, sanni sirrin Allah gani da manzon Allah.
Ya madubin duba uban Khadija da Aisha sannan abban binta.
Shehu zauna huta don ka ka zama inuwa ta masu san su da bauta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Bayyanarsa cikin kauni ya zamo bango ne na tokare duka sharri.
Na gani da ido na zama da shi na shiryar da dukkanin asharari.
Kaga mummuna yanzu ya zamo kyakkyawa yayi ta aikin khairi.
Sanni daktar ruhi cuta garan wallahi kai subhanallahi.
Wagga cuta ya Shehu ta riƙe mani ruhi so take na wahalta.
Ga ka kuma kai asabulu ka kai asoso da za ka wanke cikinta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya
Tambaya ce zan yi, shin kawai mazari ina gaban sani na kasa.
Shehu na ga mazaje suna ta so su gano ka har wa yau sun kasa.
Kai maza turkasa ku bar tunani kansa saninsa sai sarkinsa.
Shehu shi matsayinsa ya riga ya yi nisa ba a so hangensa.
Saidi addabbaji sannu motsa daidai baba kayan ganta.
Baba sirrin ɓoye ya karo ka koma ka wuce fuskanta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya.
Ga mazaje suka ta inda duka zashe shi Shehu tuni ya zarce.
Walla dukkan idaban da an ga kece su aje gaɗa tuni ya kece.
Ya riga ya zama ruhu duk ma'amalatin kauni Shehu duka ya mance.
A lafiya ta kalau yau maza sai kallo da dan ka zauna da kalau.
Ka dan cancanta.
Lafiya aikawa sun kuye dai tammi maza irin kasaita. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya.
Shehu sirrin ɓoye an gaza a gano ka, babu wanda ya san ka.
Ka wadata da komai shehu, ka shafe kauni ɗa ne duban ka.
A cikin halin ga kai kaɗai kake baba, ba maza gaban ka ba maza bayan ka.
Shehu kogin sirri mai yawan alkhairi ya baka ya maka kari.
Eh, girmaman lamarin ka yana da ban mamaki, haka na fuskanta.
Inda duna ta ce ka shehin iske shehin mu ka wuce ka zarta.
Shehu shi kogi ne wanda ba shi da gehe bare a san harkonsa.
Wa ya san tashin sa bare ya gane duwansa har ya san matsayinsa.
Babu cikin mu mutane rabu Allahu alimu shi ya san girmansa.
Ɗaukaka daga Allah Harazimi Abdullah sani sirrin Allah.
Ga wata 'yar gaisuwa gare ku mazaje maza irin gawurta.
Lahiya mu dini sannu babban ruhi baba ka hihita. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Yanzu rani ya kawo garuwa ya sauko cikin gari har ƙauye.
Kai yabanya sai godiya faruyi ya kyau batun duhu ya yaye.
Abin nufi baban Hindu shi ya zan mana taki huran a yau ya kaye.
Damuna da kazanta zuciya ba tsafta yanzu ta inganta.
Yanzu dukkan harkar da babu Allah a cikin ta min yi handin over.
Daɗi ko wahala idan ya zo na fushi riƙe fuskanta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Eh, shehu daɗi wahala ba shi babban cewa duk guda a gurinsa.
Bashi bambancewa fari da jihar shuɗi ya gare a gurinsa.
Kana jinsa ganinsa rayuwarsa gaba ɗaya bai sirrin abusa.
Kwanciya sa tashi a ƙananan fashi shekuyin kanan shi.
Eh, kai da ka dube shi za ka gane duka kwaikwayonsa abban binta.
Idan kwa ba shi da aiki da'iman sai hidima ga shugaban halitta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Godiya gun malladu wanda ya mana baiwa da zuri'ar alkhairi.
Sai Mamman Sani ka yi sa'ar baiwa da haihuwar maɗaƙuri.
Bayyanar sagare mu ya zamo tafki ne mu sha mu ringa sururi.
Godiya fal da yawa a gun matakin kowa wanda ya mana baiwa.
Dan kwa samun kusu shehu ya zamo rama ne gare mu na fuskanta.
Idan kwa dukkanin rayuwar mu ta inganta cikin ta babu wahalta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Wayo cutuka sun dama na ta faman jiya sai kwatsam ga likita.
Ban ƙauran baki tun da gani gare ka cutukan zan furta.
Mai tiyatar ruhi na wayau yayi duhu shehu big consulta.
Ina biɗar wanki ne dan kwashe kurwa ne gane dai soso ne.
Shehu daudar ruhin da ta yi mun kanta a gajeri wanwanke ta.
Lulluɓe ni ka saya ni shehu shaidani so yake na zama tozarta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Zuciya ta yi tsatsa ta hana ni da motsa wanke ni baban kawu.
Idan kwa kai an likita mai operation ɗin ruhi ya zan mai kyawu.
Tallafe ni ka wanke ni dan na ramlati ɗaha sidu mai kyan sawu.
Idan na zan mai tsafta ka da yin inganta har na samu rabauta.
A ga zamanu gaban ta hami buɗan ƙofa ta arziki na wadata.
In zamo masu in yi ƙarfin komai kan rayuwa ta wahalta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Shehu kyauta da daɗi ya baka gobe ya ƙara halinsa ne ya saba.
Ɓangaren tausayi ko shehu mai jin kai ne wallahi ba ta ba.
Shehu ni na shaida wallahi ba tamkar ka kyautuka na duba.
Idan ka bayan yara sun yi shaɗi shara dan faɗi na lura.
Da yawa ga sheku karɓar kyauta, faɗi suke, faɗi suke, kyauta ana taraba ta.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Gashi mai haƙuri ne shehu, yana da kawaici a irin halinsa.
Idan yawan haƙurin shehu ai yakan dafa dutse ma ya sha romansa.
Haka na ruɗin duniya fa na fuskanta, shehu babu ruwansa.
Idan iman shagalinsa yana ga sirrin abba ba shi duba ɗinsa.
Albarkacinsa ilahi rabu a yi mana auni da tsarkaka da kusanta.
Rabbi ɗauke hijabin da ya tsare mu gana da ɗaka abban binta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Ito a nan zan burki in tsaya in takaita don ƙwaya cancanta.
Ba nufin hutu ne ba ko in ce na gajiya, 'yan uwa ku fahimta.
Lalibe ne ma yanzu ma kabir nai a duhu har na ma dan furta.
Shehu shi kogi ne, wallahi ba a gane sirrinsa ko kai wane.
Yo bare ni dan Abdu mai na kai a mukamin da har da ma zan furta.
Wassalam.